Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ina mana barka da warhaka. Kamar yadda na gaya muku cewa wata hanya ce wadda na jaraba, kuma ina fata in kun jaraba ta yi a gare ku. In ba ta yi ba, zuwa anjima ma za ku iya saya. In Allah da za ta yi. Hanya ce wadda za mu yi kamar yadda muka yi rajista a farko ga wanda da yake so ya sai Pulse coin. Ku kwantar da hankali, ku sake bin wannan hanya. Wanda yake baiwa matsala, kuna yi yana nuna muku babu caji kuma kuna da gas fee ɗin. Kamar yadda muka sani, ka shiga Trust Wallet ɗinka, za ka sa password kamar haka. Mun sani yana buɗe ma kawai zai kawo ka nan inda balance ɗinka yake ko? To amma kun san muna da mazaɓai guda huɗu a nan ƙasa. Za ku ga wallet, discover, browser, settings, sai mu danna kan browser kamar haka. Kun ga ga link ɗin na Metaforce da dai sauransu. To za ka zo ka kwafi link ko naka ko na wani ko na waye ne, ka sa ko ki sa a nan wurin search. Yanzu zan yi minimizing in je cikin WhatsApp nawa kamar haka. Sai in kwafi link ɗin Metaforce. Kun ga gashi nan a ƙasa na kwafa. Kowa ya san yadda ake kwafi, sai ka yi minimizing. Kamar yadda ka san za ka register Metaforce da farko baka taɓa yi ba. Sai in zo cikin Trust Wallet ɗina. Ga mu nan wurin browser ɗin, sai mu zo nan wurin search mu danna, sai ka ƙara dannewa da yatsanka a nan cikin wurin. Zai nuna maka first, sai ka danna shi ko sai ka zo ka danna search a nan ƙasa. Kun ga inda na nuna, amma a wayanku zai nuna muku alaman good. To sai in danna shi. To zai yi searching irin ya nuna maka baka ma taɓa yin register da Metaforce ba. Mun fahimta ko? Yanzu gashi wani zai iya ce muku connect, wani zai nuna muku ma hoton wanda yake da wannan link ɗin ku danna, amma ni gashi sai in ce connect ko, sai in zo gashi nan kan Trust Wallet ɗin zaɓa. Gashi nan in ya nuno ma haka kenan, in bai nuno ma haka ba zai nuna maka hoton dai za ka yi sign up. Eh, ka ɗauka ma za ka yi sign up ne, zai nuna maka cewa already kai ka yi register. To wani zai nuna mai sai ya yi sign haka kamar haka da kuke gani, sai ka sa password ɗinka. Fatan muna tare, amma ina so ku kiyaye, zai iya nuno muku ma kai yanzu za ka register a ƙarƙashin wani, ya nuna ma hoto kamar yadda kuka gani haka. To yanzu gashi na shigo cikin wallet ɗina. Kai tsaye me zan fara? Sai ku zo ku danna wannan wurin. Kun gani? Gashi nan hanyar da nake so ku bi kenan. Kana zuwa wannan wurin zai bayyana ma balance ɗinka. Ga alama nan da aka ce ina balance, ka taɓa shi. Gashi nan na taɓa. Kun gani ko? Ina balance na taɓa ɗan arrow nan ko? To in ka taɓa shi sai ka ɗan jira. Kun gani? Ga inda ya kawo ni. Dan Allah kowa ya yi wannan. Wayanda yake baiwa matsala, in ya zo nan ka danna close. To zai ce maka ka yi connect ina balance ɗinka, ka yi connect, sai gashi nan na danna, sai ka zaɓi Trust Wallet kamar haka. Kawai kana zaɓa. Kun gani? Na zaɓa. Kun gani? Ya riga ya yi connecting. Ga link ID ɗina nan ya aza min ID ɗina ko? Yauwa. Tun da ya riga da ya yi connecting, kun ga disconnect ko dama akwai shi. Ga gurin deposit ko? Kun ga wannan gurin deposit ɗin nan. Za ka iya taɓa shi in ka ga dama. Ba dole ba ne, sai ka sa amount nan wurin. Misali, tiya nawa kake so ka saya? Sai in ce ai 200. Kun gani? Sai in sa. Kun gani? In ka sa sai ka ce deposit. Amma ba dole ba ne a nan. In ka ce deposit zai kai ya caje ka, ba wai caji ba dai, zai azama shi nan abin da kake so ka shiga da shi. To saboda mun riga da mun yi connecting da DAI ɗinmu, to sai yanzu kawai yadda na biyo hanyar nan, da Allah ku bi haka. Gashi nan sai in danna deposit. Ba dole ba ne idan kun ga na danna deposit, ba dole ba ne. Kawai so nake ku gane in ka yi bai yi ba sai ka zo nan. Kun ga sai in zo in danna approve kamar haka. In yi min deposit ɗinsu kuma zan je hanya na gaba. Yanzu mu jira, ko da bai yi ba kar ku damu. Gashi nan yana search. Kun gani? Gashi nan yana searching akan deposit ɗin, sai ka ɗan jira shi ko ki ɗan jira shi. Gashi nan ina ɗan jira. Yauwa. Kun ga ya ƙare. Yana ƙarewa ba gashi ya hau ba? 200 DAI. Gashi nan na yi deposit ɗin shi, ya riga ya shigo nan. Kun ga daga nan kun san akwai shi guda 500 ne. Gashi ya shigo nan. Gashi ya shigo nan ko? To yanzu tun da ya shigo nan shi kenan ba kai ma ka yi haka, in ma 50 ne ka sa abinka. Nawa ne zuwa nan kuma za ka iya cire shi ka danna shi ne ya komo nan. Kun gani? Gashi nan send to wallet, gashi ya sake dawowa nan. To yanzu tun da ya riga da ya shigo nan 200 ko? Yauwa, sai ka zo. Fatan muna tare. Na riga na sa shi a nan, yanzu ya riga ya shigo. To yanzu me za mu yi? Sai ku zo ku duba ga back. Kun gane shi nan ko? Ka danna shi. Duk wanda ya bi wannan hanya, in Allah ya yarda ina kyauta zato zai sai Pulse coin ɗin shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Kun ga yadda ya dawo da ni nan, ba lallai ne ya dawo da ku nan ba, zai dawo da ku cikin site ɗinku ne lafiya ƙalau. To in ma ya dawo da kai nan sai ka sake taɓa ka yi connect. Ku ɗan yi haƙuri ku gani, ba haka na so ya kawo ni ba. To duk inda ya kawo ka dai ka sake cancelling ka shiga cikin account ɗinka lafiya ƙalau yadda ka san ka shiga. Yauwa, ba ga hotona ba? Yauwa, ya dawo da ni nan ko? To yaya muke mu siye wannan Pulse coin ɗin? Sai in je ƙasa. Kun gani? Sai ka danna wannan Pulse system ɗin, gashi nan. Kun gani dai kamar hanya na farko. Kun gani? Sai ka je ƙasa, ka je ƙasa, gashi nan Unite Pass ko? Sai mu zo mu danna show, ga nan a ƙasa. Wannan show ɗin na taɓa shi. Kun gani ko?
Yauwa, yanzu kun ga ya zo da ni nan yana searching. Dan Allah sai kwantar da hankalinku. Ku danna Trust Wallet ɗinku, sai ku ƙyale. Kun kar ku taɓa wannan get Pulse coin. Kun gani, ban taɓa shi ba. Ba sai ka taɓa shi ba. Yauwa. Kun ga ban taɓa shi ba ko? Gashi nan inda ya zo da ni ko? To wannan kun san bidiyo na farko na ce muku ka bar shi nan. Ko yanzu za ka iya barin shi a nan, za ka iya dawowa da shi a nan. 50-50. Kun gane ko? Yanzu zan iya dawowa da shi a nan. Kun gani? Kuma zan iya barin shi a nan. To ni na bar shi ma a nan. Kun gani ko? To yanzu sai mu zo. Ai na yi tier 1. Tier 2 ne ko? Gashi nan. Yanzu tier 2 muke so ko? To yanzu sai ka taɓa a kan shi. Kamar yadda kuke gani tier 2 ɗin. Ku duba da kyau. Sai mu danna shi. Kamar yadda kuke gani, ai gashi ne. Me ya nuna muna? 200 DAI zai kwasa ko? Me za ka samu? Saboda na gaya muku sun fara rage shi. Gashi nan. 375. Wannan ko ka kunna ko ka bar shi, na ga wasu na damuna da tambaya. Za ka iya barin shi a kunne, ba illa ba ne. Gashi ni abin da ya sa na yi muku bidiyo ɗazu na kakkashe, na bi kamfani kada a samu matsala. Ba wai kaina ba, ba wani ba, a'a, da kamfani suka yi. To yanzu na bar shi a haka don ma wani ya ƙara tabbatar za ka iya barin shi haka, sai ka zo ka danna apply. Yanzu ba gashi ba. Ba nan yake searching yana ɗan muna cancel ɗin balance ɗinmu na Matic ba, saboda maganin wannan cancel yanzu yana nan yana searching a kan shi. Amma za mu iya danna apply kamar yadda kuka gani, sai ka danna shi. In ka danna kuma ka daure ka jira. Yauwa, kun ga bai nuna mana wannan matsalan ba, saboda ko kana da Matic 100 zai iya ce ma baka da shi. To yanzu gashi. Shin yanzu ba hanya mafi sauƙi ba? Sai mu danna haka. Approve, sai ka sa password ɗinka. Kun gani? Gashi nan. Shikenan, gashi nan yana loading, yana applying. Shikenan, alhamdulillah, ga ya bayyana saƙo a sama ko? Kun gani? To wannan haɗaka ce, ba wai nawa ba ne, saboda mutane na wanda ya kawo ni a tsarin Metaverse ne. Ga shi an riga da an siya, alhamdulillah. To kuma na ji daɗi da ya bani dama ya sa a wallet ɗina don in yi bidiyo al'umma masu gani su amfana. Allah ya bani ladan wannan alfarman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun ga mun je tier 2. Za ku ga duk wani tier da ka wuce za ka ga an yi mai kala. A Hausan da nake muku, ku duba wannan an yi shi yayi haske da yawa ko? Gashi nan an nuna mana wannan ma tier 2 an yi shi yayi haske da yawa, amma ku duba tier 3 yayi duhu, dark dark, saboda ba mu shige shi ba. Amma za ku gashi nan an aza mana activate akan shi. Baka isa ka yi tsallake ba ake nufi, sai ka yi wannan, ka yi wannan, kamar yadda muke shiga tsarin level na classic na level 1 to ko nawa kake so. Yanzu shikenan mun sai wannan DAI na tier 2. To kuma yanzu ai ina zan je in gan shi? Na siya. Yauwa, kun ga daga nan nake ko wurin tier 2 ɗin, sai in koma sama. Yauwa, sai in dawo nan wallet, sai in taɓa shi kamar haka. Kun gani? Gashi nan ina jira. Yauwa, kun ga Pulse coin guda nawa kuka gani? Pulse coin guda 575 ya riga ya shigo. Shikenan, alhamdulillah. To yanzu mutane na san kun ga yadda za ka ga Pulse coin ɗinku. Sannan a wannan wurin bari in gaya muku waɗanda suke da mutane a ƙarƙashin su. Kun ga wannan wurin? Za a baka kyauta idan mutanen ka sun saya kyautan DAI. In ka gan shi a nan za ka iya send to wallet, zai sauka cikin wallet ɗinka. In ka ga dama ka kashe, in ka ga dama ka tara shi ka sake sayan Pulse coin da shi. Fatan alkhairi, Allah ya datar da mu. Masu DAI waɗanda suke saya, masu tambaya akan cewa su 50 ne gare su za su iya saya. In ka saya, na ce muku kwana 30 ne bai sauka ba. Wanda suke da guda 100 nan ne su ne suke saya, yana bayyana a nan. Kuma kun ga ni da yasa ban shiga tsarin a haɗa mutane a saya a tura musu ba, ba su ba mu dama a tura muku ba. Allah ya sa ban haɗa wannan tsarin ba na cewa wai ka ba da 50 a ba da 50 a haɗa a siya sai a tura muku. Kun ga bai ma sauka cikin Trust Wallet da za a cewa ga contract address ba. Kuma maganar Allah, insha Allah, maganar gaskiya ce da zan cewa shine gara da aka yi shi a haka. Idan da sun ce za su ba da Pulse coin a Trust Wallet zai zama transaction, ka tura kuɗi in tura ma, gaskiya gaskiya za a yi asarar kuɗi. Saboda sai an tura na jabu. Akwai bloggers, networkers, hackers, scammers waɗanda za su iya ƙirƙirar coin. Ba fariya ba alfahari ba, ko ni zan iya ƙirƙirar coin. Dan ƴar fahimtar da nake da ita. To kun ko ga waɗanda ko suka fi ni ilimin mugaye za su iya ƙirƙirar na jabu. Ka tura, ka ba da kuɗinka a tura ma, an tura ma gaibu. Tunda ƙila ma za ka gan shi ne baya bayyana farashi. To amma yanzu ina mai tabbatar muku tunda kuka ga sun fara rage shi. Ku duba fa idan ka je ka sayi na ɗari, wanda za su baka guda 400 sai su baka 375. An cire 5%, ya fara ƙarewa ne. Darajar shi ta fara ɗaukaka ne. Pulse coin duniya ne. Allah ya datar da mu. Ubangiji Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Duk mai rabo Ubangiji Allah ya ba shi damar mallaka. Ni karan kaina ina son in siya ne ko da tier 2 ne na rabon.
Ina roƙo Ubangiji Allah ba mu dama baki ɗaya. Alfarman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatan alkhairi nake a gare ku. Fatan wannan bidiyon zai kawo sauƙi wurin mutane waɗanda ba su fahimci yadda za su siya ba da ma inda yake baiwa matsala. Don Allah ku kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe. Mu ku muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking dai, ku nuna kuna supporting abubuwan da muke kawo muku. Shi ke sa muna jin ƙwarin gwiwa da jin daɗi muna muku videos. Na san wannan hanya za ta wadatar da mutane masu son su siya. Duk wanda yake ba matsala, ga hanyar da za ka bi ka kalla, ka iya, ka nuna wa wani, ka taimaka mishi wanda ba zai iya fahimta ba. Wannan shine abin da na kasa tsayawa ma in ma ci abinci sai da nawa mutane. Ina dawowa sallah na ce to bari in yi ƙoƙari in yi saboda mutane masu tambaya. Ni ɗaya raina ba zan iya attending ɗari mutum ɗaruruwa cikin chat private ba, a turo wannan tambayan shi, wannan tambayan shi, ba ma group ba. Ka bi ni private ka tambaye ni, ka ga kai ɗaya ka amfana, amma a group ɗaruruwan mutane ne. Fatan alkhairi. To wannan shine. To yanzu ina ga ba ku bi ni bashi ba. Abin da nake so in yi na riga da na aiwatar. Idan ka zo ka jarraba deposit ɗin bai yi ba, na ce muku za ka iya zuwa in dai ka yi connecting ka jarraba, amma ka gwada deposit yadda na yi ba matsala ba ne. In ka yi depositing ya zo nan, kun ga deposit ne gashi ne yanzu ya zama 00. Sannan zan iya kwashe abina in maida shi can cikin wallet ɗina, Trust Wallet, kuma zai sauka lafiya ƙalau ba tare da an cire kwabo ɗaya ba. Duk naka ne, ba mallakin kowa ba. Sai dai gargaɗi, don Allah duk wanda ya san yana amfani da wannan Trust Wallet ɗin shi a kan wayan shi, ka kula da passphrase naka. Passphrase naka amana ne, kai kaɗai aka yi wa shi, ba da wani ba, ko wani ba a yadda ka nuna ba. Ka rubuta ka ajiye, ba wai ka ajiye a waya ko email ko wani abu, duka suna iya samun matsala. Amma ka rubuta a wani littafi, kowace ƙaddara ce daga Ubangiji, ba inda ba a iya ɓacewa, amma dai ka ba shi tsaro wuri mai kyau. Musamman wanda ma suke da mata sun fi mu ma'ajiya akwati, loka da sauransu, sa a littafi su rubuta su ajiye ko don gaba ko don yara da iyali. Allah ba mu nasara baki ɗaya. Amin. Fatan alkhairi. Naku har kullum Bangis Kebbi na ku insha Allah.